Wannan ji kira. Ya tsaya direba, tsaya tsaya. Tsaya. Ai Alhaji Garbati ne da muka girma tare.
Alhaji gaba. Lafiya, ina gajiya?
Shekaru ne.
Ai na ina abin da sai daga ka zo ka wuce da ce wannan kamar amini na.
Wallahi
ina ga daga nan kwana da yawa.
Ai ya kamata mu je gida mu dan sha hira.
Ko?
Wallahi.
To ban sallame
To sallame shi ka zo mu tafi.
Na gode fa. Na gode.
A'a. Ka ga abu kamar mafarki.
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa. Hai.
Mutumi na ke.
Alhaji shugaba. Ai Alhaji, wato Allah da ikonsa. Na ta iya bakin ƙoƙari na in san yadda zan ganka. Allah bai yadda ba. Yanzu ma zan je siyo wani tazargade ne fa a kasuwa. Kawai da nake Allah ya hukunta sai na ganka kawai na kawo ce a mota. Shi ne nake cewa ɗan keke napep nan ya yi maza da Allah kar motar nan ta gubce mu. To alhamdulillah gashi na ganka.
Alhamdulillah. Ai na gode wa Allah, shi sa tunda na ganka na ƙi yadda ka tafi. Na ce sai ka biyo ni gida, dama ina da wata matsala da ta addabi zuciyata don mu zo mu samu mu tattauna. Wallahi.
Alhaji, wace irin shawara ce?
Wato akwai 'yata Amina, ta gama karatunta a Turai kuma ta dawo gida. Saboda yanayin canjin rayuwa da ta samu, ta shiga cikin tura, shine ban yadda da al'adun da ta shigo da su ba. Ina ganin yanayinta kuma ba irin na mutanenmu ba. Shi sa na ga tun yanzu in wa tafkar hanci nema mata mijin aure. Idan zai yiwu ina so ka taimaka ka samo mata miji mai gaskiya da riƙon amana. Ni ban damu ba ko da talaka ne, duk abin da uba yake maɗa zan yi musu. Zan ba su gida, zan ba su mota da duk kayan jin daɗi na hutu.
Gaskiya ne. To Alhaji, abin da nake so da kai, in Allah ya yarda an samu. Ka bani lokaci, in Allah ya yarda zan kawo maka ɗa mai tarbiyya, mai addini, ɗan babban gida wanda ya san abin da yake yi insha Allah.
Hai, alhamdulillah, na ji daɗin bayanin nan naka. Shikenan Garbati, zan ji daɗin haka. Ƙwarai da gaske.
Na gode Alhaji.
To, bari a ɗan sa yara su kama wani abu ko?
Na gode. A ba komai Alhaji.
Allah.
Ai ni ganin ka kawai ma ni ya kusan da ni.
Garba tunawa. Ika Allah.
Nazifi? Amina. Ya kamata a ce ka turo da magabatanka akan maganar aurenmu saboda yanzu lokaci ya riga ya yi. Tunda na ga na kammala karatuna, kaga ko ba abin da za mu jira in ba aure ba. Amma fa kai ya ka gani?
Wannan gaskiya ne, domin ko kin zo da maganar da ta faranta min zuciya. Dama yana daga cikin burinmu mu kasance cikin ma'aurata. To amma zan so ki bani ɗan lokaci ƙanƙani domin na shirya fitowar tawa.
Shawara fa ka ce. Haba. Baka so na ne? Ko kuma baka shirya aure na ba ne da zaka ce in baka lokaci kai shawara?
Ba shawara zan yi ba. Kawai dai mahaifina baya gari ne. Ya je ƙauye gaisuwar rasuwa. Yana dawowa zan sanar da shi domin ya zo gun mahaifinki nema mun aurenki.
To amma ne abin da zaka faɗa min kenan tun ɗazu. Amma ka ce bari kai shawara ba, ai kai ma ka san ba zan ji daɗi ba in ba har na ji zazzaɓi ba.
Ai a maganar aurenki babu wani zancen shawara.
Haka ne. To yanzu kai ya ka ji waidan nan?
I feel on top of the world.
Are you serious?
Very, very serious.
Ni ke ce mizanin rayuwata.
Na baka amanar rayuwata.
A zuciyata ni ke nake wa soyayya. Ki tausaya min a soki min uzuri.
Ƙauna da daɗi idan aka yi
Soyayya kina riƙa ni na sa a zuci na niyya, kin kara kima domin kina da alkunya.
Inuwa mai sanyi ta zo da sauyi, ba na juyayi, kai na yi koyi. Na sha zumar so a ƙaunar ka na yi jiri.
A zuciyata ni ke nake wa soyayya, ki tausaya min a soki min uzuri.
Na gaskata ka, kai ne gare ni tauraro. In ka ga wata za ka ga zara sun jero. Abin da raina yake so bana mai koro.
Eh, lamari mai girma, daɗaɗan kalma, fadar alfarma tana da kima. Taskar 'yan mata, ƙaunar ke ce ta mun tambari. Mai haƙuri ai shi ne ke shan roman dutse, halin fusata ke sa a cika a batse, dukkan sammatsi da ni da ke kwama ratse.
Ba wani sai kai akan matakai, fagen haɗin kai baka da son kai. Na kafa turke cikin zuciya ta gari.
A zuciyata ni ke nake wa soyayya, ki tausaya min a soki min uzuri.
Zuciya da ni da kai za na faɗa zantuka na yi sinadari. Da mai kama ake kota haka ne dukkanin kyawun lamari. Sai da kai nake cika da kyau da nutsuwa, kai ne ka zam sinadari.
A zuciyata ni ke nake wa soyayya.
Abin da ke daɗaɗa mata lamari.
Duniyar masoya ta duhu, ganin ki da yo shine ya haskake. Zuciya ta kasa tsuguno, kuna take kamar za ta babbake. Rayuwa in ba ke kisan da matsala, ke zo ki kyauta lamari.
Kalmar ƙauna kai ke mun har na ji daɗi. Na narke kan soyayya cikin nishaɗi.
Ko da gurin abokai in zan yi taɗi, sai nai misali da ke mai sa zumuɗi. Soyayya da akwai ta da armashi in ka riƙe mai son ka da gaskiya.
Umma, lafiya kike ta guda haka kamar an yi sabuwar amarya? Kin ga yunwa nake ji. Zubo min abinci in ci, sai ki gaya min me yake faruwa.
Kwarai kuwa. Ango za ka zama. Na zaɓa maka mata kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga hankali, ga ladabi, ga kuma 'yar masu kuɗi ne. Kaga idan ka aure ta, ka zama mai arziki. Ni ma na zama mai arziki, kaga burina da nake nema a rayuwa ya cika kenan. Kuma ba ni so ka ce a'a.
Gaskiya baba, ni ba a mun adalci a gidan nan. Na daɗe ina gaya maka cewa ba ruwana da wata 'yar mai kuɗi ko 'yar talaka. Ni ina son in auri 'yar talaka ne yadda zan zauna lafiya da ita, Allah ya dinga bani abin da zan riƙe ta. Kuma wannan arziki da kake magana, kana tunana da ta arziki, ka san gobe me zai kasance? Ba saboda Allah. Bai kamata ni a riƙa yin irin wannan, ki dinga mai faɗa mana.
Lalle Suleiman baka da hankali. Ga arzikin ya biyo mu gadan-gadan. Ka auri yar mai kuɗin da za mu samu rufin asiri, ka ce ba haka ba?
To wallahi tallahi ina gaya ma, na rantsi da Allah ba zai yiwu ba.
Kai?
Ba wanda zai mun wani auren dole a gidan nan. Ina namiji a zo a ce za a mun auren dole, ina aka taba haka?
Abin da zaka ce mun kenan? Kuma barin ka ji gaya maka. Dole ko kana so ko baka so sai ka bi umarnin abin da na ci.
Kina gani yana duka na ko? To wallahi tallahi zan ban muku gidan, in ya so sai mu ga wanda za a ma auren dole.
La ilaha illallah. Yaro yana so lallata min al'amari, ga arziki ga dangadan na biyo mu.
Haba mai gida, Ka san yaran yanzu fa ba a musu dole fa. Bi za ka a hankali haka shawo kan shi. Ka san kuma ya gaya maka cewa akwai yarinyar da suke soyayya da shi. Amma kar ka zafafa abin nan fa.
Waye ce ki sa bakinki a ciki? Ba na miki gargaɗi ba dan me zaka shiga hurumi na? Na aure ki ne kawai ki shiga kicin ki dafa min abinci. Kar ki ƙara shiga hurumin da ba naki ba. Maganar neman arziki ina wajena.
Shikenan, ka yi haƙuri, in Allah da ba zan sake magana.
Ni fa na gaji da gani wannan yarinyar a gida. Zan nemo duk mijin da ya kamata in aura mata, tunda har yanzu babu wani tsaye, ba wanda ta fito da shi. Abu haka ake yi? Eh?
Haba malam, ya kake so ta yi ne? Mijin auren na shi zai kawo kashi ko ita za ta je ta janyo shi ne, malam? Idan Allah ya kawo mijin auren na za ta yi aure.
Kai, na gaji haka. Ba zai yiwu ba. Duk mijin da na jawo sai na kawo mata shi kuma na aura mata shi.
Baba kawo, ka ɗan ƙara haƙuri. Nan ba da jimawa ban Allah da zan fito da mijin aure.
Ke, na gaji da jin wannan tatsuniyoyi irin naki. Tatsuniya ba takurin kus? Kullum magana iri ɗaya. To lokaci yayi. Na gaya miki ba zan yadda ba.
To Alhaji shugaba, kamar yadda na ɗau alƙawari, gashi na cika maka alƙawari. Ga yaro na kawo maka. Mai hankali, mai ladabi, mai addini. Gashi na kawo shi.
To alhamdulillah. Yaro, tabbas ka samu kyakkyawan yabo. Me sunanka kuma waye mahaifinka?
Eto, Alhaji, sunana Suleiman, kuma mahaifina gashi nan.
Haba Garbati, haka muka yi da kai? Da ka samu mata miji kuma sai ka je ka kawo ɗanka, haka ka adalci kenan?
Amma da kai fa kace in samu maka yaro mai hankali, mai tarbiyya, mai san addini. Kuma ni da na zauna ne nazari sai na ga cewa ɗana shi ne ya fi dacewa ya auri ‘yarka saboda irin tarbiyyar da na bashi. Shi yasa na kawo shi.
Haba Alhaji, na ga hakan ya fi dacewa. Bugu da ƙari kuma, ka san Garbati ciki da waje. Ka san kuma yaron nan in yara tarbiyya ko bayi da shi.
Shikenan, tunda kun ce hakan. A kai wa kace sunan kama?
Suleiman.
To Suleiman, abin da nake so da kai, ka je ka samu Amina ku tattauna da ita.
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin hajiya.
Allah ya sa hakan shi alkhairi.
Godiya miki. Godiya miki hajiya. Godiya miki.
Kar ka damu.
Sai ku je a kira maka Amina ku tattauna. Eh. Kaga Alhaji, tuwo na mai nake. To kuma Allah ya da na tabbatar maka ka same shi ne ladabi da biyayya ga addini.
A to alhamdulillah.
To mu dai fatan mu Allah ya sa albarka.
Amin. Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amina, an aiko ni ne. An aiko ni ne wajen ki saboda in gabatar miki da kai.
Malam, ya aka yi kasan sunana da har ka zo gurina isar min da saƙo?
Wato iyayena da iyayenki ne suka zauna suka yanke shawara akan ya kamata na zo wajenki na gabatar miki da kaina a matsayin mijin da zai aure ki.
Kar ka damu, ka je. Zan isar maka da saƙo ga waɗanda suka turo.
Na roƙe ki da Allah, idan kika je ki gaya musu ainihin gaskiyar da ta fito daga ainihin zuciyarki.
To malam, zan faɗa musu ko kuwa da abin ba zai musu daɗi.
Gyara maganarki, ni ba malami ba ne, sunana Suleiman.
To shikenan, sannu Suleiman, ko sai an jima.
Idan kuwa kika yi haka kin burge ni.